Na yi ma tayin muƙabala, na yi ma tayin muƙabala kuma ya isa kunnanka, amma ka ce ai kai wannan kadiyar bata ma kai ka ɗau littafi ba. Ƙarya kake wallahi, Dr. Idris, ƙarya kake yi wallahi tallahi. Ba abin da zaka iya karantawa din ne shi yasa baka ɗau littafin ba. Wallahi tallahi baka da abin da zaka iya karantawa, baka da abin da zaka iya karantawa, wallahi ƙarya kake yi. Na karanta yanzu a huɗu ba Imamu Shaukani cikin As-Sailul Jarrar a juz'i na 4 a shafi na 511, Imamu Shaukani ya ce: wa qad qaddamna annaha qad tawatarat al ahadisu fi an-nahyi anil khuruj ala al a'imma. Yace ya gabata mun bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu haramun ne a yi fito na fito da shugabanni, malam yazhar minhumul kufrul bawah, matuƙar ba mu ga kafirci ƙarara tattare da waɗannan shugabanni ba, aw yatruku sala, ko sun daina sallah. Fa idza lam yadhhar min al-imam al-awwal ahad al-amrayn lam yajuz al-khuruj alayhi wa in balagha fi adh-dhulmi ay mablagh. Imam Shaukani, shi ma Shaukani dan madakhila ne, mahaukaci mara tsoron Allah, mara tsoron Allah. Akwai hauka, Dr. Idris, da ya kai naka? Muna mayar maka da kalmominka ne da kake yi, kana ƙarya, kana cewa kai baka zagi kowa ba, baka ci mutuncin kowa ba. Kana cin mutuncin malaman da kana almajiri a Jami'atul Islamiyya, su lokacin ma sun ma gama lecturing ma a jami'ar, sai dai a bi su gida ana karatu a wajen su. Kana zagin Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, ka kasa ɗauko littafinsa ka nuna wa mutane kuskurensa guda ɗaya. Ka kasa ɗauko littafinsa ka nuna wa mutane ina ne ya yi kuskure ko guda ɗaya, ka nuna mana kuskurensa. Ga manya-manyan malaman duniya nan sun ce ba su san kuskurensa ba, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin su Ibn Baz, irin su Sheikh Ibn Al-Usaimin, duka sun ce wannan malami ne ahlus sunna salafi, ba su san inda ya taɓa yin wani kuskure ya saba wa tafarkin sunna ba. Kana zagin sa, kana masa rashin mutunci, kana iskanci da rashin mutunci akan mimbari ga malamai na Allah, malamai masu imani, malamai masu karantar da al'umma. Kana zagin su, kana rashin mutunci, kana cewa wai ƴan madakila. To gaya mana, Imamu Shaukani shi ma ɗan madakila ne? Ya ce lam yajizul khuruju alaihi wa in balaga fi zulmi ayya mablagh. Duk yanda shugaba ya kai da zalunci, bai halatta a ɗauki makami a yaƙe shi ba matuƙar bai kafirta ba. Ka duba Asailul Jarrar, ka duba juz'i na 4, shafi na 511. Wallahi tallahi, Dr. Idris, baka da abin da zaka karanta. Wallahi ƙarya kake, wallahi tallahi baka da abin da zaka karanta. Mun yi maka raddi cikin mutuntawa da girmamawa, ko zai maka amfani? Sai muka ga bai ma amfani ba. Ma zadahum illa tughyanan kabira. Sai muka ga ba abin da ya ƙara maka sai ƙara girman kai da iskanci. Kana ƙara tabbatar da aƙidar khawarij, kana tabbatar mana da Boko Haram, kana ƙara tabbatar mana da Boko Haram. Wai an ci mutuncinka wancan karan, ka ce dama ba su tuwo ba za su sake. An ci mutuncinka? Me ya cin mutuncinka? An yi ma raddi, an yi ma raddi. Ka duba ka ga fa ƙazaman maganganu da kake faɗa, Dr. Idris. ‘Yan iska, ‘yan madakila, ‘yan iska. Duk wannan kai ba cin mutunci ba ne ko? Kai duk wannan ba cin mutunci ba ne? Kai duk wannan ba cin mutunci ba ne? Ina ba ta muna fahimta. Kai duk wannan ba cin mutunci ba ne? To mu je gabar da yake yi, yana ƙoƙarin kafirta shugabannin demokaradiyya, yana ƙoƙarin fitar da su daga musulunci. Bari ku ji.
Ka kama shiri na zaɓen su, kuma suna yara da kalifofin musulunci. Kuma dama kafin a rantsar da kai a constitution ɗin ka kama shugabancin kasa ko gwamna Najeriya, sai ka rantse da wannan kafircin constitution ɗin, ka rantse za ka kare shi. Kuma a dokar aka ce shine superior, ya fi kowace doka ta duniya. Constitution ya fi Qur'anin naka, ya fi hadisin naka. Sai
To kun ji yana kawo maganar su Muhammad Yusuf kwabo da kwabo. Wannan maganar 'yan Boko Haram ne, suka ce dalilin da yasa suka ɗau makami suke yaƙar gwamnatin Najeriya, saboda mutum ba zai iya zama shugaba ba a Najeriya sai ya kafirta, saboda suna cewa constitution shine superior, shine constitution mafi girma.
Sai ya ƙara ya ce sun ce ya fi Ƙur'ani, ya fi hadisi. A'a, sun ce dai superior ɗin, sun ce dai ya fi komai, ya fi komai a Najeriya kenan, shine abu na farko da suke hukunci da shi. To, abin da zan gaya ma Dr. Idris Abdulaziz, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi cikin Sahihul Bukhari, a Sheikh Ibn Usaimin a cikin sharhinsa na Sahihul Bukhari a juz'i na 7 a shafi na 544, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa an tarau kufran bawahan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta ku yaƙi shugabanni ba sai kun ga kafirci. Manzon Allah bai tsaya iya kun ga kafirci ba, sai da ya ce bawahan, wato kafircin da ba su da wani tawili, ba su da wani uzuri da za a iya ba su, ko na jahilci ko wani abu makamancin wannan. Amma idan abu kafirci ne, kama demokaradiyya, demokaradiyya kafirci ce, demokaradiyya kafirci ne.
Ba raddi zan mayar ba, bayani ne don mutane su fahimci inda aka sa gaba, musamman ga 'yan ƙungiyar Madakhila waɗanda aka rene su akan rashin kunya da tsageranci da cin mutuncin mutane, amma da sunan wai salafiya ko sunan Ahlus sunna ko sunan karantar da mutane. Da farko shine bayanin da yi shine mun yi alaka da waɗannan 'yan Madakhila tare cewa na san halinsu, na san ƙungiyarsu, amma ma'amalan alakan ba ni na neme ta ba, ko shaida ne, Allah shi shaida ne. Bayan ɗaya daga cikinsu ya ci mun mutunci kamar yadda ya ci wa Malam Jafar mutunci, ya ci wa Muhammad Adam Albanin Zaria da sauran malamai. Bayan ya ci musu mutunci, ne ma na ci wanda ya ci mutunci. To lokacin da wannan matsala ta taso ta iyaka na abu da iyaka na sayin ta zo, kawai sai na ga mutum kwatsam a bayana, sai na ce, "Wannan wane ne?" Aka ce shi ne. To ni a ɗabi'ata, ko ka ci mutunci na, in ka zo guri na ka kawo mun ziyara ko ka zo da wani abu, bana walakanta ka, balle ka samu kofan ka ce ai na zo gidan malam ko na zo masallacin malam ya walakanta ni, bana wannan. To sai na tafi akan ɗabi'ata da na saba, na karɓe su hannu biyu biyu, na manta da duk wannan cin mutunci da suka yi mini ko da ya yi mini ko suka yi mini. Shikenan, bayan sun zo nan sun gabatar da darasi, har ma mun yi mitin da su a makaranta na a nan gida ma, a nan gida mun yi mitin da wasu daga cikinsu. Aka gama dai suka kama hanya suka tafi. Bayan sun wannan tafi ɗin, suka ci gaba da zuwa, musamman shi ɗan ya ci gaba da zuwa nan. Na ci gaba da kyakkyawan mu'amala kamar wani abu bai faru ba. Tunda ni alhamdulillah daga cikin ni'iman da Allah ya mun bana riƙo a zuciya. Ko laifi ka yi mun, in na yi bambami na ya wuce shi kenan, ba ka sake ji. To Allah da ikonsa, bayan an gama wannan, sai ɗaya da cin ɗalibai na, ana ce masa Aminu Nasaru, sai ya kira ni bayan tsawon lokaci ya ce, "Malam, shi wannan wanda ya ci mutuncinka ya kuma zo gurinka ka karɓe shi hannu biyu, mun yi magana da shi, ya ce ba zai sake ci maka mutunci ba, yana nuna ma yayi nadama abin da yi." Wallahi yana faɗa haka na ce a'a, ni ban yadda ba, ƙarya yake. Kun san abin da yasa na ce ƙarya yake yi? Saboda su 90% na da'awarsu cin mutuncin mutane ne da zagin su. In babu wannan, babu da'awar. Duk in kusan inda malaman su suke a duniya, in ka san su, haka suke tafiya. Sai yasa da ya gaya mace ƙarya ne, kai dai mu jira lokaci, time will tell, lokaci shi zai faɗa. To kwatsam sai gashi yanzu magana na faɗa ta tabbata, sun sake. To tunda sun yi na ɗaya suka yi alƙawarin ba za su sake ba, ba wai mai da raddi ba, mai da raddi wannan da ka iya mayar da ba magana mai da raddi, ina magana cin mutunci wanda aka rene su a kai kuma suka tashi a kai. Sai gashi yanzu sun sake, sun yi na farko an yi haƙuri, ga sun yi sake na biyu. To yanzu kan fa an ja layi. Kun san dama ni haka nake, Nakan baka uzuri, duk abin da kai mini sai na baka uzuri, amma fa in na ja layi har abada, wallahi ba mu sake mu'amala da kai. Na farko kan nakan baka uzuri, amma in ka sake, a babu kuma ba mu sake mu'amala da kai. To yanzu sun sake, to yanzu mun ja layi, yanzu an ja layi. Kuma wannan layi da aka ja, ina da tabbacin su suka yi asara ba ni ba. Kun san dalili? Suna neman followers, suna neman mabiya, suna neman jama'a su yadda na san su. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai mutanen da ɗarurruka suna sauraron su ne saboda me? Saboda alaƙa na da su. Amma sun yi losing ɗinsu. Amma su ina da yaƙini, wallahi ba mutum 100 da yake sauraro na saboda su, saboda wai da na alaƙa ko nawa? A ba za a ce ko ɗaya ba, amma ni ina da yaƙini ba mutum 100 a duniya yanzu da da baya sauraro na ya zo yake sauraro na saboda su. Wallahi babu mutum 100. Wani ma ce ko mutum ɗaya, ta basu a mutum 100. To kenan waye losing? Su.